Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Haka Binish ta dinga jin baby baby da hira har ta saki jikinta, sannan suka tashi suka koma cikin gida. Suna dab da za su shiga cikin falon suka ji ana yin hon, tsayawa suka yi. Binish ta ce, "To, suwaye kuma muka samu? Mantawa ma nake wallahi, ya kamata mu samo mai gadi. Shiga ciki, bari in duba ko wane ne." Shiga ciki bebin bebi ta yi, ita kuma ta nufi wajen gate ɗin nata ba tare ta kawo tunanin komai a ranta ba. Ƙaramar ƙofar ta buɗe za ta leƙa, kawai ta ji an banko ƙofar da ƙarfi har sai da aka buge mata hannu. Tsayawa ta yi tana kallon mutumin, shi ma kallon ta yake yi tare da ƙarasa shigowa ciki. Yana shigowa wasu ma mutum biyu suka shigo, har ɗaya hannunta ta yi a ƙirji tana kuma ƙare musu kallo. Ɗayan ne ya ce, "Oga, ita ce?" Karkaɗa musu kai Bulama yayi yana ƙoƙarin shiga cikin gidan. Binish ta yi saurin tare gabansa ta ce, "Malam, lafiya? Wa kake nema?" "Matata," ya faɗa ransa a haɗe yana shirin ture ta ya wuce. Ta yi saurin matsawa gefe, baki sake take tunanin wannan kuwa kansa ƙalau, tana tunanin kamar ta san fuskar amma ta manta inda ta san shi. Tunani ta shiga yi, bata ja lokaci ba da ta kuma kallon bayansa, take ta gane wane ne. Kafin ta yi yunƙurin dakatar da shi tuni ya yi gaba, mutanensa na mara masa baya. Da sauri ta bi su ciki, da ta ga za su riga ta shiga sai kawai ta sanya gudu, ta wuce su tana shiga. Sai dai bata rufe ƙofar ba, ya sanya kafa tare da turo ta ya karasa shigowa. Juyowar da za ta yi ta ga duk ba kowa a falon, sai TV da ke faman aiki ita kaɗai. Tsayawa ta yi ta ga iya gudun ruwansa, kuma ta ji menene ya dawo da shi gidan. "Zainab, Zainab, matata, kina ina? Fito mu tafi, yau zaki zama amarya." Sai zagaye falon yake yi yana magana, katuwar muryarsa duk ta cika gidan. Binish har sai da ta sanya hannu ta toshe kunnuwanta. Murɗa wani ɗaki yayi ya buɗe, sai ya ga babu kowa a ciki. Yana wannan buɗe-buɗen ne yana kwala mata kira. Binish ce ta nufi ɗakin su, kafin ta shiga ma duk suka fito cikin sauri suka ƙarasa shigowa falon. Bulama kamar zararre haka yayi kanta da sauri yana washe baki. Yana zuwa kawai bata ankara ba sai jin hannunta ta yi a nasa. Ai bata jira wata wata ba ko tambayar me ke faruwa, kawai ta ƙwace hannun tare da ɗauke shi da mari, tana matsawa gefe don tana ganin sa ta gane shi, kuma an gaya mata wane ne shi dama. Tun lokacin da bebin bebi ta shigo ta sanar da su, sai Maryam ta leƙa ta windo tana ganin shi ne kuwa, ta ce duk su wuce ɗaki don ba mutumin arziki ba ne, su shirya, ba alkhairi ne ya kawo shi ba. Sai dai bata ba su labarin komai a kansa ba. Maimakon Bulama ya ji zafin marin da ta yi masa, sai ma shafa gurin da ya yi da hannunsa sannan ya sumbaci hannun nasa yana sakin murmushi, don tun da ya saka ta a idonsa ya ji ya manta da dukkan wani bacin ran da ya taho da shi. Da sauri sauran biyun suka yi kanta za su kama ta, su Amila suka yi saurin shiga gaban su ita da Binish. Ɗaya ne ya ɗaga hannunsa zai make Amila, ta yi saurin damƙe hannun nasa, ɗaya hannunta kuma ta ɗaga rigarta ta zaro kwalbar spray ɗinsu da suka saba amfani da ita, tana zarowa ta fesa masa saitin idonsa, take yayi baya yana saka hannunsa ya shiga mummurza idanuwansa. Barazana ma zaro nata ta yi ta fesa wa ɗayan. Bulama da glass a idanuwansa shi yasa ba su yi gaggawar fesa masa ba. Cikin murmushinsa da ya saba ya ce, "Da kyau amaryata, kada ki yi min taurin kai. Kawai ki zo mu tafi, zan baki farin cikin da baki taɓa samu ba. Wallahi muguwar ƙaunar ki nake yi, ƙauna ce danƙararriya a cikin raina, wadda na ɗauki tsawon lokaci ina da kwanta. Na gama jinyar ta mamanki sai kuma ke kika koma gurbinta. Fatan dai ta taɓa baki labarin tsohon saurayinta wanda zai iya yin komai a kanta, ko ma in ce wanda ya yi abubuwa da dama a kanta. Yanzu kuma ya dawo kan ‘yarta ita ma, kuma zai iya yin komai a kanta. Don haka matata, ki taho mu tafi na baki farin ciki. Ke ce matata, ke ce rayuwata, komai nawa naki ne, duk wani abu da na mallaka mallakin ki ne matata." Fashion ce ta kalle shi tana nuna shi da yatsa ta ce, "Uwarka ce matarka, ubanka ne ya haifa maka ni a matsayin mata, ka ji mahaukaci taɓaɓɓe. To sai dai ka je a ɗaura maka auren da uwarka, dan Abu ta fi ƙarfin banzan tsoho kucaki irinka. Kai na yi maka kama da sa'arka ne? Na rantse da Allah idan baka ja wannan 'yan wahalar ba kun bar gidan nan ba, wallahi sai na maka sabuwar kaciya a gidan nan. Banza kwarto, tsohon banza, tsohon hofi. Kai ko kunya ma baka ji ba, zaka zauna kana wannan maganar da 'yar cikinka."
Sha-sha-sha kawai, kare bunsuru shine kawai mai bin 'ya'yan cikinsa. Ta ja tsaki tana shirin barin wajen. Cikin fushi ya cafko hannunta. Binish da Amila suka saka hannu biyu suka ture shi gefe. Za su ƙwace hannun Zai amma sun kasa domin ya riƙe ta ƙamƙam. Sai faman haɗe rai yake yi. Wayarsa ce ta shiga yin ringin, da hannu ɗaya ya saka aljihu ya zaro ta. Ganin kira ne daga waje mai muhimmanci ya sa shi ɗagawa yana saka wayar a speaker. "Hello oga, ka yi sauri ka zo, babu lafiya, an samu matsala. Wasu mutane sun shigo sun ƙwace kayan. Sun fito da duk wanda yake cikin gurin nan sun kunna masa wuta. Yanzu haka gashi ci yake yi da wuta, kuma kayan shekaran jiya ma duk suna ciki." Ai bai san lokacin da ya saki hannun Ziba, a mugun haukace ya juya ya fita daga falon. Ya manta ma ya zo da wasu, don gaba ɗaya hankalinsa baya kansa. Yana tafiya yana lalubo lambar, sai dai idan ya kira har ta gama ringin ba a ɗauka. Har ya fita daga gidan ya shiga mota, daman mukullin na jiki, hakan ya sa kawai ya ja motar ya fara gudu, yana tafiya yana kuma kiran lambar. Daga ƙarshe ma sai ya ji an kashe ta. Jefar da wayar ya yi da ƙarfi kuma ya ce, "Rabi, me yasa zaki yi min haka? Me yasa sai ta wannan hanyar ne zaki rama?" Yana zuwa wani gurin gosulo, duk da saurin da yake yi dole ya tsaya. Wayarsa ce ta yi ƙara, yayi saurin ɗauka don a tunaninsa ita ce ta kira shi. Yana dubawa ya ga saƙon bidiyo ne ta WhatsApp da wata baƙuwar namba. Da sauri ya shiga. Asibitinsa ne ya ga yana ci da wuta, a ƙasa kuma aka rubuta masa ka duba labarai ka ga me ke faruwa. Da sauri ya saki wayar a ƙasa, bayan wancan gidan kuma yanzu asibitinsa, muke shirin faruwa da shi ne. Da sauri ya shiga Facebook ɗinsa, nan ya ga an watsa hotunansa wai ana neman sa. Sai kuma rubuce-rubucen da aka yi don bai da lokacin karantawa, sai kawai ya jefar da wayar. A can Algeria wajen sa Jamama kuwa da sauri ta shiga ɗakin, tsayawa ta yi a kanta tare da kiran sunanta, amma sai ta yi mata shiru. "Maha, kiran ki fa nake yi." Nan ma ta yi mata banza. Ran Hajjamama ne ya gama ɓaci, don dama ba ta yarda da ita ba, gashi kuma abin da ta kuma yi mata, ta yi mata laɓe. Tsugunnawa ta yi ta kai wa wuyanta damƙa cikin fushi Hajjamama ta ce, "Me yasa zaki ci amana ta? Me yasa zaki juya min baya? Me yasa Maha?" Sai yanzu ne ta buɗe idanuwanta tana shirin ƙwace wuyan nata. "Ki sakar min wuya mana, me haka? Ni ban san me kike cewa ba. Ƙarya kike Maha, ƙarya kike, kin yi min ƙarya. Kina ɓoye min wani abu, me yasa zaki yi min haka? Ta yaya zan gaya miki bayan kin shaƙe ni?" Sakinta Hajjamama ta yi tana ɗago ta zaune, tana tashi kuma sai ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, "Ki yi haƙuri yaya, wallahi ba yin kaina ba ne. Ya daɗe da gane ni, ya san duk wani shiri da kike yi, kuma ya san da zuwanki. Yanzu haka kalli can gurin." Ta nuna mata wani guri. Hajjamama na ɗaga kai ta ga kamara. Sannan ta ce, "A waje ma da akwai. Duk maganganun da muka yi da wanda kika yi yanzu duk ya ji komai. Ya mun barazana da ‘ya'yana, yanzu haka suna hannunsa. Kawai zan gaya miki ki yi gaggawar barin gidan nan, amma ni na san ba zai taɓa bari na ba ni da yarana. Na gaya miki ne kawai don na sauke nauyin da ke kaina. Na gaji da zaman kunci a cikin wannan gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Jamama ke maimaitawa kenan a ranta, ba ta taɓa jin tsoro ya shige ta ba irin na yau. Ta razana da lamarin nan ba kaɗan ba. Yanzu duk wayoyin da ta yi ma a cikin ɗakin duk ya ji ta kenan, amma me yasa baki gaya min ba Maha? Ko a waya ba sai ki faɗa min ba tun kafin na zo ki ankarar da ni, amma wallahi kin ruguza mana komai. Miƙewa ta yi ta shiga ban ɗaki, sai ta shiga ta dudduba ta ga babu kamera ɗin a ciki, sannan ta ɗauki wayarta ta shiga typing, tare da tana yi kafin ta tura ma wata namba. Tana cikin banɗakin ta jiyo ihun Maha, da sauri ta fito daga banɗakin. Tana fitowa ta riski wasu maza a gurin sun kulle mata baki, sannan sun shaƙe mata wuya. Da sauri Hajjamama ta je za ta taimaka mata, wani ya jefa mata kyalle, take ta zube a gurin. Mahama tun tana ihu har ta daina jikinta ya sake, sannan suka sake ta. Ɗaya ne ya saba Hajjamama a kafaɗa ya yi waje da ita. A cikin daren aka saka ta a mota aka fitar da ita daga cikin gidan. A ɓangaren su Bilal kuwa ba ƙaramar wuya suka sha ba kafin su gano hanya, don har ɓata ma suka yi, suka rasa inda za su dosa. Sai da wani mutum ya zo ya nuna musu inda za su bi sannan suka koma inda suka fito. Suna shiga falon gaba ɗayansu suka zube a ƙasa, kowa na mai da numfashi. Bilal kam zamewa kawai yayi rigingine yana kallon sama tare da wawware kafafuwarsa, hannunsa kuma ya miƙar da shi. Dan gaba ɗaya jikinsa ciwo yake yi masa, sai faman wash-wash yake yi yana ɗan goge hawayen da ya ji yana taho masa. Tunda suka taho bai ko magana ba har suka shigo ciki. Fahima ce ta ce, "Gaskiya wanda ya kawo shawarar fitar nan ya cuce mu, yanzu ga abin da kuka jawo mana, kawai rabon mu sha wahala ne. Yanzu da mahaukatan karnukan nan sun cije mu, ai sai dai a haifi wasu."
Gaskiya fa mun ji jiki. Dan murmushi Zaid yayi duk da a gajiye yake, amma hakan ba zai hana shi yin halin nasa da ya saba ba. Kallon Bilal yayi da ya ware kafafuwansa sai ka ce ƙaramin yaro. Ya ce, jin jiki ai sai rago, ni dai ras nake jina, saboda jarumi ne ni ba mata maza ba. Kalli dan Allah yanda yayi wata irin kwanciya sai ka ce ya kwana yana tafiya. Dariya Fahima ta yi ta ce, tun ɗazu nake kallon sa nima, na ga ma kamar goge hawaye yake yi. Da sauri Zaid ya leka fuskarsa da ta ɗanyi gefe, ya ɗago yana cewa wallahi kuka yake yi, gaskiya an cuci yaron nan, gata ya yi masa yawa, gaskiya ka haɗu da aiki. Ka yi ka gama dan babu mai rarrashin ka a nan gurin, kowa ta kansa yake yi, ko mata ba su yi ba sai kai, anya ko yaron nan ba mata maza ba ne? Kai tashi in duba ka in gani, wataƙila ka ɓoye mana kai mata maza ne. Dariya su Fahima suka yi har Fahima na jin kunyar maganar tasa. Salma kam tashi ta yi tsaye tana cewa wallahi baka isa ba, ka takura wa yaran nan fa da yawa. Da sauri Bilal ya tashi zaune yana ture hannunsa kamar zai fashe da kuka haka yake ji. Cikin muryar kuka ya ce, da Allah malam ka rabu da ni, wai kai wani irin banza ne, wallahi baka da hankali ko kaɗan, a gaban yara kake wannan zancen. Yana faɗin haka ya kalli Salma ya ce, ke kuma wane ne yaron naki? Dariya Salma ta yi tana ƙarasawa kusa da shi ta zauna gefe tare da cewa baka ji ba ne babban mutum, amma ni ba haka nace ba jarumi, wai yanzu kafar ta daina ciwo ne? Ya tsina fuska yayi kamar ba shine yayi maganar yanzu ba, har ya koma kalar tausayi. Dan danna kafar yayi da sauri ya ce wayyo Allah kafata, wallahi ina jin mata rube, zafi take yi min. Dariya ce ta kama su baki ɗayan su jin yanda yake faɗar maganar, yanzu nan ya gama masifa amma ana tambayar sa jiyan da ya sauya lokaci guda. Salma ce ta yi saurin danne dariyar ta ce babu abin da ya same ta, gajiya ce kawai. Yanzu haka ma zaka iya tashi, tsami ta yi, shi yasa kake jin zafi da ka taɓa. Tashi in taimaka maka muje, sai ma in gasa maka da ruwan ɗumi. Sai ka yi wanka ka kwanta, za ka ji kana tashi ka ji daidai. Ƙara ɓata fuska yayi yana yatsuna fuskarsa yana kallon ƙafar tasa. Take ya shiga girgiza kai yana taɓe fuska kamar ya ga kashi a jikin ƙafar tasa. Ya ce wallahi ba zan iya ba, kalli fa yadda ta kuma kumbura akan ɗazu, ta yaya zan iya takawa, ko motsa ta na yi sai na ji zafi wallahi. Dan taɓa ƙafar Salma ta yi, aiko da sauri ya riƙe hannunta yana sakin ‘yar ƙaramar ƙara tare da cewa dan Allah ki bari kar ki taɓa min ƙafa, in kuma so kike ki kashe ni to na gaya miki yadda take zafi, ko dan ba a jikinki take ba. Zaid ne ya miƙe tsaye yana cewa Allah sarki boy, shi kenan zai zama gurgu tunda ƙafa ta ruɓe, yanke ta kawai za a yi tunda ba za ta taku ba. Allah ya sa Hajja Mama ta dawo da wuri ta yi saurin kai ka asibiti a yanke ta, kar ta fara yi mana wari a nan. Dan na ga kamar ta ɗori ruwa ta ciki shi yasa ta kumbura. Zaro idanu Bilal yayi jin abin da Zaid ɗin ya faɗa, har ga Allah ya ɗauka da gaske yake, musamman da ya ji ya ce shi yasa ta kumbura. Gashi dama da ya danna ya ga ta ɗan lotsa, kuma shi bai taɓa ganin ta yi hakan ba dama sai yau. Idonsa har sun kawo ƙwalla ya ce, don Allah da gaske yanke min ƙafa za a yi? Salma na ɓoye dariyarta ta ce, idan ka zauna ba? Kana kai wasu lokuta a nan gurin baka tashi ba, shikenan yanke ƙafa babu fashi, don akwai wata ma da na sani haka ta taɓa faruwa da ita, sai yanke ƙafar aka yi, yanzu haka tana nan a unguwarmu ta zama gurguwa. In dai kai ma ka zama irinta, zan kai ka ta ga ɗan uwanta irinta. Ai Bilal bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba, ya ji zafi sosai amma haka ya daure ya shiga tafiya yana cewa gashi na yi, ni dai ba zan koma irin ta ba. Don haka ki daina yi min mummunan fata, ban ajiye 'ya'ya ba. Idan na zama gurgu ta yaya zan iya samun 'ya'ya? Na san ma babu wacce za ta aure ni. Yana maganar yana ci gaba da tafiyar. Sosai suka shiga yi masa dariya. Gashi dai a ido da girmansa, amma kwata-kwata ba shi da wayo, yana abu ne kamar wani ƙaramin yaro. Fahima ce ta ce, ba yanzu an gaya maka akwai irin ka ba, ai sai ku yi auren kawai, kun ga kun yi anko. Salma ta ce, ai da gudu ma za ta amince, kaga shi kenan dama har yanzu bata yi aure ba ita ma. Shi ma Zaid dariyar yake masa yana jinjina wa shirman Bilal, wai shi yanzu har ya yarda gashi kuma ya tashi. Da gasken da yake yi, duk dauriyar da yake yi sai ya ji dai kafar ta ki ɗaukansa. Da sauri ya zauna akan kujera yana ɗaga ta ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ta ci gaba da zafin, dan Allah ku kira Hajja Mama ta kai ni asibiti, dan Allah dan Annabi ku taimake ni kar a yanke min kafata. Tun suna masa dariya har dai suka ga abin nasa da gaske ne, dole suka taimaka masa. Zaid ya ɗauke shi da ƙyar ya shigar da shi ɗakin su. Salma kuma ta shiga neman ban ɗakin saboda bata taɓa shigowa ba. Ganin ƙofa ya sa ta shiga. Allah ya taimake ta yanda take tunani ban ɗakin akwai hita, ta ɗebo ruwan zafi ta sirka a robar da ta gani a ban ɗakin. Da sauri ta fito, tawul ɗin da ta gani a gefen gadon ta ɗauka.
Ta tsugunna gaban kafar tasa. Zaid ne ya riƙe shi don ya hana ta taɓa kafar. Da ƙyar suka haɗu ita da Fahima suka gasa masa kafar sosai yanda zai ji daɗi. Tun yana shure-shure har ya fara daina jin zafin. Kafin ma su gama har bacci ya yi awon gaba da shi. Sai da suka gama sannan suka duba ko za su samu man zafi, amma babu. Normal Vaseline suka shafa masa a kafar kawai. Zaid ne ya gyara masa kwanciya a kan gadon, ya ƙara miƙar da kafar tasa. Salma ce ta kalle shi ta saki murmushi ta ce, "O ni 'yar gidan Rabi, shi kuma haka yake tabɗijan. Amma ba matsala, yana namiji yana irin wannan rakin." Zaid ya ce, "Kaɗan ma kika gani, amma bacci ya fi yawa a rayuwarsa don baya gajiya da bacci. Yanzu nan sai ya kai gobe bai tashi ba, kuma ko ya tashi yana gama abin da zai yi zai kuma komawa baccin. Ni kam abin har mamaki yake bani." Cike da mamaki Fahima ta ce, "To ko dai yana da cutar bacci ne?" Ni ma abin da nake tunani kenan, wataƙila dai yana da ita, don baccin nasa ya yi yawa. Zaid ya faɗa yana ƙara gyara masa kwanciyarsa. A ɓangaren Arke kuwa ji yayi gaba ɗaya zaman barak ɗin ya ishe shi, tashi yayi kawai ya je ya kuma shiryawa ya bar barak ɗin tare da sojojin da ke yi masa tsaro. Gidansu ya ce su kai shi, suna zuwa ƙofar gidan ya ce su sauke shi daga waje. Shiga cikin gidan ya yi shi kaɗai, tun daga mai gadi har sauran sojojin da ke tsaron gidan sai ganinsa kawai suka yi. Suna ta mamakin ganinsa a ƙafa ya shigo kuma shi shi kaɗai, sai dai babu wanda ya iya tambayarsa dalili, sai dai kawai salut da suke ta faman yi masa har ya wuce. Bai doshi cikin gidan ba, ya nufi hanyar part ɗinsa kawai. Babu kowa a ciki kuma a gyare yake tsabtsab da shi, sai kamshi da yake tashi. Cikin ɗakinsa ya wuce, yana zuwa kawai ya yi rub da ciki tare da rufe idanuwansa. Amma daga ya rufe sai marin yarinyar nan ya dawo masa a kunne tare da mugayen maganganun da ta jefe shi da su. Tsaki ya ja ya tashi zaune yana cije leɓe. Ji yake yi abin yana dawo masa sabo. Duk inda ya so ya manta da ita kasawa yayi. Ba dan gobe zai yi tafiya ba kuma tafiyar ta zama dole, ai da babu abin da zai hana shi komawa gidan yaran nan ya koya mata hankali. Yana zaune yana tunane-tunane wani abu ya faɗo masa a rai. Da sauri ya ɗauko wayarsa aljihu. Ya shiga laliban wata namba da aka saka broto dan da kira yayi. Ana ɗagawa ya ce, "Idan kana gida ka same ni a ɓangare na." Yana faɗin haka ya kashe wayar, ya kuma komawa ya kwanta yana kallon sama. Bai daɗe ba ya ji an yi knocking ɗin ƙofar. "Come in," ya faɗa tare da gyara kwanciyarsa, sai da ya ga shigowarsa sannan ya tashi zaune. Da sallama ya shigo, sai dai bai samu dama ya amsa masa ba. Cikin nutsuwa ya ƙarasa shigowa ɗakin. Ya zauna a kan bedside drawer tare da gaida shi sannan ya ce masa gani. Jiyawa yayi yana fuskantar sa tare da cewa, "Wani abin ya kuma faruwa ne na ga mood ɗinka a haka?" Da sauri ya girgiza kai tare da cewa, "Babu komai, kawai ina tunanin halin da Fahima take ciki ne. Don Allah yaya ku yi wani abu mana. Har yanzu ba a gano inda suke ba?" Ɗan numfasawa Arke yayi tare da cewa, "Ana bincike, har yanzu ba a gano ba. Amma insha Allah za a gano nan ba da jimawa ba, ka kwantar da hankalinka kaji." Cikin sanyin jiki Dr. Avid ya ce, "To Allah ya sa, wallahi ba na jin daɗin rashin ta a gidan nan. Yanzu dai duk ba wannan ba, abin da ya sa na kira ka shine ina so in ji 'yan matan da kake gaya min na cikin makaranta, su ne waɗanda suka zo cikin gidan nan ranar da abin ya faru?" Da sauri Dr. Avid ya ce, "Eh, su ma an kama su ne? Don tun ranar ban kuma ganin su ba." Daman abin da yake kokwanto kenan, shin su ne koko ba su ba ne, kuma ya kasa tambayarsa. Ya ji daɗin jin hakan, ta nan zai fara koya musu hankali gaba ɗayansu, sannan sai ya kore su daga makarantar. Yana dawowa daga tafiyar da zai yi sai sun bar makarantar, kuma su da wata makarantar har abada. A fili kuma sai ya jinjina kai ya ce, "Okay, ban sani ba. Kawai dai na tambaye ka ne, don na ga yadda kake ban labarin saka na gansu shi yasa na tambaya. Za ka iya tafiya, sannan ka cire damuwar rashin Fahima, za ta dawo nan ba da jimawa ba." Daga nan ya yi masa sallama ya fita. Yana fita ya tashi ya shiga wanka ya fito ya kuma sauya wasu kayan. Zuciyarsa har ta rage raɗaɗin da take masa, jin su ne a cikin makarantarsa. Fita ya yi daga part ɗin shi ma ya shiga cikin gidan. Wajen dadinsa ya nufa ya je suka gaisa. Bayan sun gaisa yake kuma tuntuɓarsa shi ma akan batun ɓatan su Fahima. Amsar da ya bawa Dr. Avid ita ya bashi shi ma, sannan ya fito daga gurinsa, daga nan kuma ya koma ɓangarensa. Domin wai fushi yake yi da amminsa don ta hana shi yin komai tun a lokacin. Washe gari yana tashi wajen ƙarfe 10 ya shiga shiryawa, sai da ya shirya sannan ya shiga part ɗin gidan. Yana ganin mahaifiyar tasa a falo ya ji wani irin sanyi a ransa don ba zai iya dogon fushi da ita ba. Amma duk da haka sai ya ɗan ɗaure fuska. Ya wuce wajen dining da ya ga dadinsa a wajen shi da Dr. Avid. Yana zuwa ya gaida dadinsa. Shi kuma Avid ya gaida shi. Lafiya kawai ya ce masa yana jan kujera ya zauna. Binsa da kallo Ammi ta yi tana jinjina kai.
Ita ma ta je wajen dining ɗin, baki riƙe ta ce, "Eh, gaskiya ne, na yarda wallahi an canja min kaya inda ka je. Girman abin da na yi maka har ya kai ka ganni ka ɗauke kai ko gaishe ni ba za ka yi ba ko? Me kake so ka zama ne wai?" Daddy ne ya yi murmushi irin nasu na manya ya ce, "Menene kuma ya haɗa ku da ɗan naki yau muka ji ku a rana?" Haɗe rai Arke ya yi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ni fa ban kula da ke ba, shi yasa na wuce. Good morning, da fatan kin tashi lafiya." Kin amsawa ta yi, sai ma kallonsa da ta tsaya yi cike da mamaki. Daga nan ba tare ta ce komai ba, sai kawai ta juya ta bar wajen. Daddy ne ya kalle shi ya ce, "Me ka yi mata? Me yasa zaka ganta ka ki gaishe ta? Ko ma menene ya faru, ai bai kamata ka yi mata haka ba. Ko sa'ar ka ce da zaka yi fushi da ita? Ka tashi ka je ka bata haƙuri dan na san fushi ta yi." Shi ma ji yayi babu daɗi, sai ya ji duk bai kyauta mata ba. Tashi yayi da sauri ya bi bayanta har ta kai ɗaki. Ɗakin ya danna kai kawai ya shiga ba tare da ya kwankwasa ba. A tsaye ya ganta, don shigarta kenan ta ji ƙarar buɗe ƙofar, hakan ya sa ta tsaya. Da sauri ya zagayo ta gabanta yana kafe ta da idanu. Haɗe rai ta yi ita ma ta ce, "Get out of my room." Ko motsawa bai yi ba, sai ma ɗaga mata gira ɗaya da yayi yana kamo duka hannuwanta. Ya ce, "Amina ne kaɗai, I'm very sorry, please. Ni da zan bar gidan ma yanzu ba na so in tafi ranki a ɓace, ki yi min addu'a kawai kar na je na gaba daidai ba." Bata san lokacin da ta ce, "Ina za ka je kuma?" Ya ce, "Ammi, kin san aikin mu ai, kullum tafiya tana iya taso mana, zan je Lagos ne." Cikin rashin jin daɗi ta ce, "Haba, shikenan mutum ba zai huta ba? Ni fa ba son aikin nan nake ba, a ce kullum mutum baya gida, dududu kwanan ka nawa da dawowa zaka kuma tafiya. Gaskiya ni na gaji da yawon nan wallahi. Gashi yanzu sanadin aikin nan naka an zo an ɗauke min yarinya, kuma kun ƙi ku yi wani abu a kai. Daga kai har mahaifinka kamar ma ba ku damu da ita ba. Kullum sai na zubar da hawayen rashin ta, amma har yanzu shiru. Don Allah ka nemo min yarinya kar wani abin ya same ta." Ta ƙarasa maganar cikin raunin murya. Kallonta kawai yake yi, ta ma manta fushi take yi da shi, daga jin zai tafi duk ta bi ta gigice. Sai da ya bari ta gama ta yi shiru sannan ya ce, "Ami, kamata yayi a ce kin saba da wannan, amma kullum na tashi tafiya sai kin yi wannan maganar. Aiki na riga da na fara, kin ga ai babu damar ajiyewa ko? Ni ma ban san da tafiyar ba sai shekaran jiya ake gaya min. An riga da an saka sunana, ni zan horar da sabbin sojojin da za a ɗauka a wannan lokacin, kuma a gobe ne, amma ni yau zan tafi da yamma. Ki yi min addu'a kawai, amma wannan aikin sai dai in mutuwa na yi, kin san abu ne da nake so tun ina yaro, sosai kin yi haƙuri. Fahima kuma za ta dawo, ke ce kike ganin kamar an yi shiru ne, amma ana kan aiki har yanzu. Tasir da ake binciken ne, don dole da sanin wasu aka yi hakan, saboda ɗauke SMA kawai ya sa muka gane ba za mu iya ganowa ta irin binciken da muka fara ba, shi yasa muka canza salon binciken namu, kuma insha Allahu za mu gano ko su waye su. Ba don taso ba dole ta haƙura suka ɗan tattauna sannan ya yi mata sallama don dama ya gama shiryawa. Yana fitowa ya yi wa dadinsa bayanin tafiyar tasa, shi dai ba wani ƙorafi, addu'a kawai ya yi masa sannan ya fice. Yana fita tarin sojojin da suka san da tafiyar suka shirya su ma suka zo ɗaukarsa. Yana fitowa duk suka shiga sara masa, aka buɗe masa ƙofa ya shiga, suka fita daga gidan. Barak suka fara zuwa, sai da ya yi wasu 'yan ayyuka sannan wajen ƙarfe 4 ya fito. Nan suka kai shi airport. Shi da wasu sojoji guda uku suka shiga jirgin, sauran kuma suka koma, nan jirgin su ya ɗaga zuwa Lagos. Shi kuwa Bulama ba ƙaramin razana ya yi ba da ganin wannan sabon al'amarin. Waya ya ɗauka ya shiga kiran mutanensa, amma duk wanda ya kira sai ya ji wayar a kashe. Hauka ya kusan yi, ana ba da hannu kuwa ya ja motar da wani irin mahaukacin gudu, ko kallon gabansa ma baya yi. Wani gidansa ya nufa, maimakon ya koma wancan sai ya yi wani wajen. Yana shiga falon gidan ya shiga fashe-fashen abubuwa, tare da buɗe wani firij ya ɗauko kwalbar giya. Balle murfin kawai ya yi ya kafa baki. Sai da ya shanye ta tas kuma ya ji bata yi ba, sai ya kuma ɗaukar wata ita ma ya shanye ta. Sai da ya sha kwalba uku sannan ya farfasa kwalaban, ya shiga tangaɗi a falon yana sumbatu shi shi kaɗai. A wannan yanayin nasa kuma ya lalubo wayarsa cikin yanayin maye ya danna wa Rabi kira, ya ci sa'a kuwa yana kira ta ɗaga. Tana ɗagawa ta fashe masa da wata iriyar dariya, kafin ma ya yi magana ta ce, "Kaɗan ma ka gani, na san yanzu duk inda kake zuciyarka ba ta yi maka daɗi. To idan baka dawo da su ba, haka zan ta sanya ka asarar abubuwa, ko ban tona maka asiri ba, amma sai na sa ka rasa komai da ka mallaka, kuma ba tare da kowa ya san ina aikata hakan ba. Sai ka dawo kana roƙona, don haka ka yi gaggawar yin abin da na ce maka."
Don wannan abin so mun taɓa ne. Na gaya maka dama na fi ƙarfin ka yi jayayya da ni, ka jira next plan ɗina. Tana kaiwa nan bata bari ya ce komai ba ta kashe wayarta. Shi kam kamar soko, duk da baya cikin hayyacinsa sosai, amma tsaf ya fahimci me ta ce. Ɗaga wayar yayi kawai yayi jifa da ita, take ta tarwatse. Rike kansa yayi da hannu bibbiyu yana zazzara idanuwa tare da ƙwalla wata uwar ƙara. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake yi. Can kuma sai ya zauna kawai tare da fashewa da dariyar hauka. Kana ganin sa zaka ce ya zare kamar sabon mahaukaci. Cikin dariyar ne ya ce, "Ƙarya kike Rabi, baki isa kiga ƙarshen dukiyata ba. Ina da kuɗin da ni kaina ban san ina da su ba. Wallahi ina da kuɗi sosai, ina da dukiya, dukiya irin sosai ɗin nan." Mikewa tsaye yana tangaɗi yana nuna kansa da yatsa. Kamar yana magana da wani mutum ya ce, "Wallahi kuɗi gare ni, babu wanda ya kai ni kuɗi. Ku gaya mata yawan kuɗi na sun fi cikin kofin nan." Ya nuna wani kofi da ke kan kujera. "Kuɗi na idan na ɗauko su sai sun cika kofin nan tab har ma su zube. Ku gaya mata ƙarya take yi, ba za ta ga ƙarshe na ba. Ni ko mutuwa ba zan yi ba ma, saboda ina da kuɗi. Ko an zo an ce na mutu zan ba da kuɗin da zan ta rayuwa a duniya, babu wanda ya isa ya ga bayana. Eh, haka na ce, kuma kowa ya san ina da kuɗi domin sun kusa 350." Wawware ƙafafuwa ya yi kamar ya hau kan wani abu, ya tura hannunsa yana faɗin muje muje, ko ina za su je oho, shi kaɗai sai faman hauka yake yi kala-kala. Daga ƙarshe dai bacci ne ya dakatar da wannan haukan nasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.